Da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 31 da kuma 41.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Ga kanun labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ba sa buƙatar sauya gwamnati a ƙasar Rasha. Gwamnatin Najeriya ta ce matasa miliyan 90 ba su da ayyukan yi a cikin ƙasar. Ƙasar Senegal ta fara jigilar 'yan Nijar da ke bara a birnin Dakar zuwa gida. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka ba ta taɓa tunanin kawar da shugaba Vladimir Putin daga shugabancin ƙasar Rasha ba, bayan da shugaba Biden ya bayyana cewa bai kamata Putin ya ci gaba da shugabancin ƙasar ba, ganin yadda yake zubar da jinin jama'a. To sai dai Blinken ya ce sauya shugabancin Rasha alhaki ne na mutanen ƙasarta. Ga tsokacin da yi.
With regard to the president's incredibly powerful speech.
Lura da jawabin da shugaban ƙasa ya gabatar a jiya, lalle shugaban ƙasa ya ce bai kamata a ƙarfafa wa Putin gwiwa domin ci gaba da yaƙi ko kuma ci gaba da kai farmaki kan ƙasar Ukraine ko kuma wani wuri na daban ba. Kamar yadda kuka ji, kuma mun sha faɗar cewa ba mu da wani shirin sauya gwamnati a ƙasar Rasha ko kuma a wata ƙasa saboda irin wannan dalili. Ɗaukar wannan mataki abu ne da ya rataya a wuyan al'ummar da abin ya shafa, wato 'yan ƙasar ta Rasha. Amma bai kamata a yi tunanin cewa za mu ci gaba da taimakawa al'ummar Ukraine ko kuma sauran ƙawayenmu don cimma irin wannan manufa ba.
Antony Blinken kenan. To kwana guda bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana cewa shugaban Rasha Vladimir Putin bai dace ci gaba da zama a karagar mulki ba, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci tsantsan domin kaucewa rura wutar rikicin da ke gudana yanzu haka. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce babu yadda za a yi takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya ci gaba da zama a karagar mulki sakamakon mamayar da yi wa ƙasar Ukraine. A nashi tsokaci, shugaban Macron ya ce buƙatarsa shine ita ce ganin an tsagaita wuta da kuma kwashe fararen hula. To a ɓangare ɗaya, ƙasar Ukraine ta ce yau Litinin wakilanta za su fara wata sabuwar tattaunawar zaman lafiya da Rasha a ƙasar Turkiya. A daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa mutane kusan miliyan 4 suka gudu daga ƙasar, yayin da akalla fararen hula 1,100 suka mutu. Kamis Sale na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai shiga tsakani na Rasha Vladimir Medinsky ya tabbatar da ganawar, sai dai an samu saɓanin lokaci da wanda takwaransa na Ukraine ya bayyana, inda ya ce a ranar Talata ce za su fara ganawar su kuma kammala a ranar Laraba. Rasha da Ukraine sun gaza cimma matsaya a tattaunawarsu ta farko da suka gudanar a ranar 10 ga watan Maris ɗin nan tun bayan mamayar Rasha a Ukraine a ƙarshen watan Fabrairu. A makon nan ne dai shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiya ya bayyana cewar ƙasashen Rasha da Ukraine sun cimma matsaya a bangarori huɗu cikin shida, ciki har da dakatar da shigar Ukraine ƙungiyar NATO da amfani da harshen Rasha a Ukraine da dai sauransu. Sai dai ministan harkokin wajen Ukraine Kuleba a ranar Juma'a ya ce ba a cimma matsaya game da bukatun Rasha ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 3.800 ne suka tsere daga Ukraine tun bayan da Rasha ta fara lugudan wuta a ƙasar. A cewar ta, daga cikin wancan adadi kashi 90 mata ne da yara.
Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta kammala taronta na ƙasa a birnin Abuja, da ta zaɓi sabbin shugabannin da za su jagorance ta zuwa zaɓen shekara mai zuwa. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da rahoto a kai.
I, Mohammed Badr Abubakar, the chairman of the election committee of this convention, declare Senator Abdullahi Adamu as the winner for the position of the national chairman.
Jam'iyyar APC kenan take sanar da Sanata Abdullahi Adamu a matsayin sabon shugaban jam'iyya, wanda babu hamayya sauran mutanen da ke takara da shi suka haƙura suka janye bisa shawarar shugaban ƙasa. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na taron kuma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule, ya mun ƙarin haske da cewa.
Kasan consensus shi ma harka ne na zaɓe, wato mutane sun zauna da yarjejeniya, sun yarda cewa A cikin mu duk da muke neman wannan abu, wane ne ya kamata mun yarda ya je ya yi, shine zaɓen.
To koya 'ya'yan jam'iyya suka ji da wannan tsari na sulhu? Sai na zanta da Honorable Aisha Jibrin Dukku, 'yar majalisar wakilan tarayya.
Gaskiya mun gamsu da abin da aka yi, saboda hanyar da aka bi ma ita ce hanya mafi sauƙi a gare mu duka. Sulhu shine tsarin da aka fi so, kuma za a yi biyayya ga wayannan sabbin shugabanni.
Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shaida cewa haɗin kai ya samu.
Taro ne wanda ya nuna cewa haɗin kai ya samu a wannan jam'iyya tamu ta APC, kuma Allah da zai ɗore.
Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim, wanda ita ma ta fito takara, ta shaida cewa
Ai in an ce za a yi zaɓe, kare bini jiri bini za a yi. Saboda haka wajibi ne a wannan karni da jam'iyyar mu take ciki a yi wannan yarjejeniya.
Kusan duk manyan mukaman jam'iyyar sulhu aka yi, inda sauran 'yan takara suka haƙura suka bar wa mutum guda. Muhammad Sani Abubakar daga Abuja, RFI Hausa.
Hukumar kula da ilimin sana'o'i a Najeriya ta NBTE ta ce akwai matasa kusan miliyan 90 da yanzu haka ba su da ayyukan yi a cikin ƙasar, cikinsu har da waɗanda suka kammala karatun digiri a jami'o'i. Shugaban hukumar Farfesa Idris Muhammad Bugaje ya kuma ce daga cikin wannan adadi akwai matasa miliyan 10 da ba sa zuwa makaranta baki ɗaya, kuma akasarinsu almajirai ne da ke yawon bara. Bugaje ya dangata matsalar tsaron da ta addabi Najeriya da rashin ayyukan yi wanda ya mamaye sassan ƙasar, yayin da ya buƙaci gwamnati da ta mai da hankali wajen koyar da ilimin sana'o'i ga matasa domin dogaro da kai. Hukumomin ƙasar Senegal sun fara mayar da wasu 'yan Nijar gida saboda zargin da ake musu na yin bara a titunan birnin Dakar. Rakiya Arimi na ɗauke da rahoto.
A ranar Asabar da Lahadi ne aka maido 'yan ƙasar Nijar kusan 1000 da ke bara kan titunan ƙasar Senegal bayan wasu bidiyo sun yi ta yawo kan yanar gizo. A cewar mabaratan, rashi ne ke sa suke barin ƙasar.
Allah ba mu abin da za mu riƙe iyayenmu da iyalinmu. Bara ba mun yi bace, in kana da akwai ba za ka je ba.
Ni kuma mijina tsoho ne, ƙarfin ya ƙare, abin da ya sa gaba ɗaya kuɗin ki tsakanin da Allah ko halawa ba a ba ne da taho da Senegal ta hali zar tunda Nijar ƙasar mu ce.
A kan ni kan na kai kaina, ni ban tare da iyali, ban da kowa, daga ni hijika ta kawai muka je.
Udu Ambuka har ya mai ya ce wannan abu ne na zub da mutunci.
Cikin kashi 10 za ku samu 6 zuwa 7 duk ƙanƙanan yara ne, wasu nono suke sha, wasu goye da su, wasu sai an ja su. Jama'a kuma su gane bara haram ne, kuma zub da mutunci babu daɗi. Ba ku gana kasa su cikin ba, gurgu uku na ne duk suna yin tsaya su nema makan kansu nan cikin ƙasar Nijar.
Muhammadu Musa na ƙungiyar kare hakkin yara yana mai cewa.
Illoli da yawa ne. Yaro ƙarami abin da ya kamace shi a yi tattalin shi, a bashi abinci, a kiyaye lahiyar shi, a sa shi lakwal. Amma muddin ka kai shi wajen bara, kun ga an hana mishi wargi cikin abokan shi, kuma an hana mishi rayuwa, kuma an tsora shi wurin da hatsari yake da yawa bisa kan shi.
Mu sanar da ku cewa daga isowar mabaratan nan aka sa su cikin motoci aka maida su garuruwansu. A cewar ministan cikin gida, gwamnatin ƙasar Nijar za ta yi ƙoƙarin bincika dukkanin ƙasashen kewaye domin magance ire-iren wannan al'amarin na zuwa bara da kuma gano wanda ke bayansa. Rakiya Arimi, Yamai, RFI Hausa.
RFI.
Babban mai bada shawarar Majalisar Ɗinkin Duniya kan rikicin Libya ya yi ikirarin cewa al'ummar ƙasar sun gaji da rikicin da suka kwashe fiye da shekaru 10 suna yi, da suke buƙatar ganin an gudanar da zaɓe domin samun waɗanda za su jagoranci ƙasar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto.
A zantawarta da kamfanin dillancin labaran Faransa, babbar mashawarciyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan rikicin Libya, Stephanie Williams, ta ce al'ummar Libya sun kosa da rikicin ta yadda hatta 'yan siyasar da ke rikici da juna ke fatan haɗa hannu don lalubo bakin zaren. Daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita wutar bangarori masu rikici da juna a Libya ke cika watanni 17 cike da fargabar yiwuwar wargajewarta, musamman saboda rikicin siyasar baya-bayan nan. Williams ta ce duk da hakan dubban al'ummar ƙasar a shirye suke su fita rumfunan zaɓe a kowane lokaci daga yanzu don samar da zaman lafiya a ƙasar. A watan Disamban bara ne aka tsara gudanar da zaɓen Libya ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma rikice-rikicen siyasa masu alaƙa da rashin tantance wasu daga cikin 'yan takara baya ga ƙararrakin da ke gaban kotuna ya tilasta ɗage zaɓen, wanda har zuwa yanzu ba a kai ga sanar da lokacin gudanar da shi ba. Babban mashawarciyar Majalisar Ɗinkin Duniyar Stephanie Williams ta ce wannan mataki na ɗage zaɓe ya karya gwiwar 'yan Libya mutum miliyan 2.800 waɗanda tuni suka yi rajista don kaɗa ƙuri'a a zaɓen.
To a gaida Azima.
Karfe 7:10. Sai kuma labarin wasanni, kuma ga Azima Bashir Aminu ta zauna tsaf. Barka da zuwa.
To barka ka dai. Canada ta shiga jerin ƙasashen da suka samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar, sakamakon nasarar ta kan Jamaica da kwallaye 4-0. Wannan ne karan farko da ƙasar ke iya samun tikitin gasar tun 1986, wato shekaru 36 kenan. To sauran wasannin neman tikitin gasar da suka gudana akwai Amurka da ta samu nasara kan Panama da ci ƙwallo 1-0, kana Mexico ta doke Honduras ita ma da ƙwallo 1-0, sai Costa Rica da ta doke El Salvador da kwallaye 2-1. Zuwa yanzu ƙasashen da suka samu tikitin zuwa gasar ta bana sun hada da Qatar mai masaukin baki, kana Jamus da Denmark, sai Brazil da Belgium da Faransa da Croatia da Spain da Serbia da Ingila da Switzerland da Netherlands da Argentina da Iran da Koriya ta Kudu da Japan da Saudi Arabia da Ecuador da Uruguay da kuma da. Gobe Talata ake sa ran sanin ƙasashen Afirka da za su samu tikitin zuwa wannan gasa bayan karawar da za a yi tsakanin Najeriya da Ghana, kana Masar da Senegal, sai Mali da Tunisia, tukunna Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Morocco, sai kuma wasan Kamar da Algeria. To a nan kuma dan wasan tsakiyar Denmark Chris Eriksen ya yi nasarar zira ƙwallon da ta kayatar da dubunnan 'yan kallo yayin karawarsu da Netherlands ƙarƙashin wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da ya gudana a Amsterdam. Wasan wanda ya gudana a Bata, Eriksen ya zira ƙwallon ne mintuna 2 bayan shigarsa filin wasa, duk da cewa Denmark ta yi rashin nasara da kwallaye 2-4 a hannun Netherlands. Wannan dai ne karan farko da Eriksen ke taka leda ƙarƙashin tawagar ƙasar tasa bayan gamuwa da bugun zuciya yayin karawar Denmark da Finland ƙarƙashin gasar cin kofin Turai cikin watan Yunin bara. Ba kaɗai magoya bayan Denmark ba, hatta manajan Dutch Louis van Gaal sai da ya wato sai da abin ya burge shi tare da jinjina wa ɗan wasan mai shekaru 30. Ƙwallon ta Eriksen ita ce ta 37 da zuwa yanzu ya zira wa ƙasarsa a wasanni 110 da ya doka mata. To baya ga Netherlands ta yi nasara kan Denmark, su ma ƙasashen Jamus da Ingila da kuma Spain dukkaninsu sun yi nasara a karawarsu ta ƙarshen mako, ciki har da ƙwallon Hurricane da ta cirewa Ingila kitse a wuta, inda suka tashi wasa ƙwallo 2-1 tsakaninsu da Switzerland, ƙasashen da dukkaninsu sun samu gurbi a gasar cin kofin duniya da za ta gudana a Qatar. Haka zalika ƙwallon Ken ta ba shi damar zama ɗan wasan Ingila mafi zira ƙwallo a yanzu da kwallaye 49, fiye da Gary Lineker, amma ƙasa da Bobby Charlton, haka zalika ƙasa da Wayne Rooney da a nasa tarihi na zira wa Ingila kwallaye 53.
An gaishe ki, Azima.
Tumadala.
To lura da irin matsalolin da ake fuskanta wajen harkar kula da lafiyar jama'a a Najeriya da yadda likitoci ke barin ƙasar suna zuwa ƙasashen ƙetare domin yin aiki da kuma yajin aikin da ake fuskanta a ɓangaren. Wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya tattauna da Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya, wanda ya tsokaci akan waɗannan batutuwa, kuma ga abin da ya shaida wakilinmu.
Halin da asibitocin Najeriya suke ciki yanzu, gaskiyar magana shine akwai matsala, matsala kuma ba kaɗan ba. Don duk asibitocin Najeriya, daga gwamnati har na masu zaman kansu, gaskiya babu wani wanda za ka ce ga asibiti kwararre wanda za a ce an gamsu da su. Kuma harkar asibitocin Najeriya na gwamnati, gaskiya suna cikin halin kakanikayi. Dan ni na daɗe na yi aikin asibiti nan tun yau likita shekara 40. Saboda haka na ga nan, na ga Ingila, na ga America, kuma na ga kafin in fita yadda na bar asibitocin Najeriya kuma yadda na sake samun su, babu wani ci gaba, gaskiya sai ci baya.
To gashi an waye gari likitoci suna yawan zuwa yajin aiki. Menene kake ganin yake janyo yajin aikin nan da kuma illolin shi kan al'umma?
Wallahi yajin aikin likitoci da nurses da sauran ma'aikatan asibiti abun tashin hankali ne. Abu ne kuma wanda gwamnati ya kamata su duba su gani me yasa likita fa da nurses da duk ma'aikatan nan duk duniya yanzu ana neman su.
Gwamnatin Najeriya za a kashe kuɗi a yi training duk mutanen nan, sannan mutane su gudu don ba a biya musu buƙata asibiti. Kuma yawanci za ka ga bukatun yawanci ba nasu ba ne. Ya za a yi likita duk na yi wannan karatu in zo asibiti a ce babu kayan aiki? Ina ganin patient an kawo mani shi, mace mai ciki ban iya kula da ita, ko yaro yana farfadiya, ko abin da tashin hankali. Ba aikin da ya tura mu aikin likita kenan ba. Mun je aikin likita don mu koya mu kama jama'a. To mun zo asibiti babu wayannan kayan aikin. So ya za a yi?
To gashi ana fama da wannan matsaloli, sai kuma an waye gari likitoci da nas nas suna tururuwan gudu a ƙasashen waje saboda samun rayuwa mai inganci da aiki mai inganci. Shi kuma wannan me zaka ce?
Abin da na gaya maka abin tashin hankali ne sosai. Yanzu ka duba ka gani likitoci nawa muke da shi, har a ce wai ƙananan likitocin da muke da shi, balle ma arewa, sun kwashi kayan sun tafi don gwamnati bata kula ba. Saboda haka ba karamar illa zai yake ma jama'a ba, balle talakawa. Ni na tafi shekara 35 da ya wuce, na je Ingila, na je America. Duk asibitocin da na je daga Ingila har America zaka ga duk 'yan Najeriya. To mu Allah ya sa mun dawo. To abin da muka bari, ɓannar da bari da yanzu abu sai karuwa yake, likitoci duk suna tafiya. To likita ce wai ba a bashi albashi ba, da me zai ciyar da iyalin shi, da me zai biya ma 'ya'yan shi makaranta? Kuma ya je makaranta, gwamnati sam bata damu da shi ba. 'Yan siyasa da ba su yi makaranta ba su ne shugabannin shi. To ba sai kwashe kayan shi tafi ba ƙasa inda ƙasar da ke daraja shi.
Ya za ka kalli mafita ga harkar lafiyar Najeriya baki ɗaya?
Na farko ta ga harkar lafiya Najeriya shine duk gwamnatin da za ta shigo, don wannan gwamnatin ta kusa tafiya, banda gwamnatin tarayya ma har ta jihohi, su mai da hankali ga lafiya. Me za a yi? A ƙara kuɗin lafiya. Sannan wannan hukuma ta NHIS ta ma fi ministry amfani da al'umma. In za a zauna a yi ta, a mai da hankali a tabbatar cewa wannan hukuma ta NHIS an yi abin da ya kamata, da kuma a zauna a duba shin wai me yasa likitoci da nurses da ma'aikatan asibiti suke ta yajin aiki.
Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiyar Najeriya kenan.
Sannan a hankali matsalar bara na ci gaba da yaɗuwa a wasu ƙasashen Afirka ta Yamma, abin da ya kai ga wasu gwamnatoci ɗaukar matakin mayar da mabaratan zuwa ƙasashen su na asali, kamar yadda aka gani a Ghana da Senegal. Me kuke ganin yana sanya mutane rungumar bara? Kuna fuskantar wannan matsala a yankunan ku? A ganin ku ta wace hanya za a magance matsalar? Kuna iya ba mu ra'ayoyinku akan wannan lamba +2349030002848. Sai mun ji daga gare ku.